Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan wa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana son mutum kirki. Allah yana so mutum nagari. Allah zai shigar da ajannansa, zai shigar da mutane a cikin ajannansa, mutane nagari, masu rahama, masu tausayi, masu hankuri. Halin da muke ciki a kasan nan, kowa ya ƙoƙari igan cewa ya ba da gudunmawa wanda za a samu sira a rayuwa. Kar ka ringa hangi laifukan wani kuma kana manta da naka. Ina daga cikin fitinan da muke ciki na wahala, tashin farashin kaya, wanda talaka ina da gudunmawa a ciki. Mun samu almajiranmu sun bincika, maza da mata. Mafi yawan tashin farashin kanana wanda talaka yake buƙata, 80% talaka ne ke sabbaba wannan abu. An gaya mana buhu tattasai, shi ka ga mutanen kawai sun kawo shi a cikin gari, masu noman da kuɗin mota da komai, ya zama buhu ɗaya 120. To wanda suke sai a nan suke sayar ma mutane masu kasawa da masu saya hannu waɗannan, shi zai sayar da shi 260. 260, ba shi ya nomansa ba, ba shi ya bashi, ba shi ya shuke shi ba. E maimako ici 20, isake igan yan wansa su ma sun samu sauƙi. A'a, shi ninka kuɗi. Abinda aka sayar da shi 120, kai ka sayar da shi 160. Me zaka je ka gaya wa Allah? Daidai da kankana, mutum ne zai shuka shi, a je gonansa isar, bai wuce 1000 ba, kai ka sai shi, ka dawo da shi ka sai shi 2000. Masu tura kura a nan wani wuri da muka ce almajiranmu su sayar masu da sauƙi, sha sayar ma mai kura a jarka ɗaya 300, shi kuma 300 ya shiga cikin gari ya sai da shi 100. Me ya sai da shi 50 mana, ba zai iya taimaka wannan ba. To waɗannan suka taru ya zama mana fitina a ƙasan nan. Mutum da bai yi noma ba, bai san yadda ake noma ba, izo ya ci riba fiye da wanda ya yi noma, kuma ya zagi mutane, cewa kaya ya tsada, kaya ya kaza, so i samu kuɗi. Ana magana ce shi mai zai je sai kaya. Na kira 'yan uwa talakawa, Allah yana son mutum kirki, Allah yana son mutum nagari, Allah yana son mutum mai albarka. Mu canja halayenmu, za mu ci riba nan duniya da lahira. Nasiha ta ce nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.